أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 11 ga watan 9, 2024, daidai da 8 ne ko 7? 8 ko? 8 ga watan 3, hijira 1446. A cikin Kitabul Azan yau za mu tahi faslun al'iƙamatu sunnatun. Al'iƙamatu sunnatun. Ita iƙama sunna ce. A nan ne za mu tahi ko? Wancan sati ruwa ya taso ba mu karatu da yawa ba. Al'iƙama. Iƙama ita ma kiran sallah ce ko? Eh? Ko ba kiran sallah ba ce? Za a ce kiran sallah ce ko? Tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kull baina azanaini salatu. A tsakanin kiran sallah biyu akwai nafila. Ma'ana tsakanin kiran sallah da iƙama akwai nafila. An gane ko? Kowace tsakanin kiran sallah da iƙama akwai nafila. Har a magariba, kiran sallah magariba kafin shiga akwai nafila. Kowace kiran sallah dai tsakaninta da iƙama akwai nafila. To shi me bambancin kiran sallah da iƙama? Shi kiran sallah shine sanar da lokacin sallah ya shigo, ko? To ita kuma iƙama fa? Sanar da shiga sallah, ko? Sanar ma ake an shiga sallah. Wancan kuma sanar ma ake lokacin sallah ya shigo. Wanne ne ya kamata a ce an yi kana kan sahu? Tsakanin kiran sallah da iƙama. Wanne ne ya kamata a ce an yi kana kan sahu? Iƙama ko? Iƙama. Iƙama ce ya kamata a ce kana kan sahu aka yi ta. Ko? Aka ce kana wajen sahu, ka zama masabuƙi. Ya kamata a ce ka yi sallah ta sati guda a ce kowace kana kan sahu za a yi iƙama. To ta kwana ɗaya ma za ta samu? A ce an yi asuba, an yi iƙamar asuba kana kan sahu, iƙamar azahar ma kana kan sahu, iƙamar la'asar ma kana kan sahu, iƙamar magariba ma kana kan sahu, iƙamar isha, duk kana kan sahu aka fara su. Zai yiwu? Yana yiwuwa. Amma kuma sakaci ne ma yake sa wani abun yake faruwa ko? Saboda wani ba zai iya jiran sallah ba. Sai dai a yi a fara kafin ya zo. Komai ɗan adam fa ya yarda a fara kafin ya zo, amma ban da sallah. Ai, bai yarda a fara kafin ya zo ba. Amma ban da sallah ko? Sallah ita ce aka rina, amma komai ba zai yarda a fara ba sai dai yana nan. Da za a fara, aka ce za a ci abinci, zai yarda a fara ba shi?
In biyan kuɗi ake ba zai dai fara bahi kai wani ma wasu ma sun ce fa sahun zaɓe fa Ya fi sahun sallar ma a gurin wasu.
Malam, wasu har asuba suke. Inna lillahi.
Eh, saboda ni da sahun karɓar kati da sahun zaɓe, kowanne a lokacin da za a yi shi, wasu ma da su da yake a kusa da akwatin nake, masallacin yana kusa da inda ake yi, muna yin sallan asuba, muna karatu ma na bayan sallan asuba, za ka ji an hau layi.
Wani ba ruwansa da kaya.
Kuma wani ma bai samu asubar ba. Wani ya akan sahun ma zai ce a jire mara ya je ya sallah.
Gaskiya ne wannan. Wasu ma da dare suke zuwa.
Amma sahun sallah kuma ba aka yadda a fara da kai, ko kuma gani suke yi duk abin da aka yadda aka yi ma Allah haka kamar nan zai karɓa.
Ai ba kuma ake ba ba ne a gaban mutane.
Eh, to al-iqamatu sunnatu, ita iqama sunna ce. Aukadu min al-azani, ta fi kiran sallah muhimmanci. Haka ne ko ku ta fi kiran sallah ƙarfi?
Sai dai tafi kiran sallah ƙarfi.
Amma ba muhimmanci ba.
Wala a yanzu.
Eh.
A yanzu kan kiran sallah ma da ya kama ne.
Yanzu da kiran sallah da iqama, wanne ne yake sa mutane su bar su taho masallaci?
Kiran sallah.
Eh.
A da kiran sallah da yasa ake kira wasu, amma yanzu jin iqama ne zai sa a kawar abu.
Misali yanzu ba ya kamata a ce in mutum an kira sallah zai bar abin da yake ba?
Kuma ba zai bari.
To kiran sallah yana sa mutane su bar abin da suke?
Amma in ji kama kuma ya bari.
A yanzu dai ba a yi.
A yanzu dai babu, amma a da in an yi kiran sallah kenan kuma sai ka rufe yagon ka kai alwala ka to masallaci dan ka samu albarkar da ake samu.
An yi raba daidai ne malam, saboda da akwai da yawa wanda idan sun ji kiran sallah suna tahowa masallaci.
Gaskiya ne, a da yawa ma ai akwai wanda ba sai sun ji kiran sallar ma suke taho. Eh, wanda ko ba a kira ba suna kan hanyar masallaci. A masallacin akwai wanda ba kiran sallar ne yake kasu ba, kiran sallar ma a masallacin yake samu su. To amma wani in an kira himma ba zai zo ba, sai an gaya mara an fara.
Ya tabbatar an fara zai wuce ka.
Eh, in an fara ma sai ya ji an yi raka'a wani zai shigo masallaci. Saboda kaga mutanen da zai wahala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah ya ce assalamu alaikum, kaga wani ya tashi zai ciko sallah. Kowa raka'ar farko ya same ta. Amma mu yanzu wanda za su ciko sallar sun fi wanda ba za su ciko ba yawa.
Mana har a sahun gaba ma sai a samu.
A sahun gaba sai a samu wanda za su ciko sallah sosai ma kuwa. To kenan za a ce ta fi ba wai mahimmanci ba kenan ko? Sai da ce ta fi kiran sallah ƙarfi ko? Me yasa ta fi kiran sallah? Saboda ita littisaliha bis salati, saboda haɗa ta da sallah da aka yi. Daga ita sai sallah. Mutum ya san in dai aka yi iƙama ya san in yi jinkiri ya ji ana yi. Ko ba haka ba ne ba? In dai an yi iƙama to kuma an shiga sallah kenan. Wani zai ji kiran sallah amma yanzu wani nawa ne kiran sallah baya sa su sako daga kan gado da sallah asuba, ko yana sa su? Akwai wanda kiran sallah ma ba zai sa ya faɗo ya sako daga kan gadon ba, sai ya ji iƙama zai buzur ya sako ko kafin ya zo kuma watakila an yi sallah.
Wala ai da yawa ma an ɗau iƙamar ma a matsayin ita ma tana cikin sallah kawai.
Idansa biyu yana ji ana yin sallah amma ya kasa tashi ya fito daga
Ka ji ba idansa biyu amma ya kasa kokarawa. Da ta za a ce da kuma ya ji an ce a masallaci an ce bayan liman ya idar da sallah a masallacin fa, bayan liman ya idar da sallah sai wani ya tashi Ya ce to duk waɗanda suke cikin ma ya karɓi lasifika, ya ce duk waɗanda suke cikin masallacin nan na ba su dubu dubu. Kuma yanzu mutum idan da da kunya zai iya tahowa ya bai karɓa? Bai sallar ba? Eh? Aka ce in ba rufe masallacin aka yi ba, to sai waɗanda za su zo ɗin sun fi na cikin masallacin yawa. Ka ji lada bai kawo ka ba, ya ₦1000 ce ta kawo.
A 500 ma da.
Ka ji a 500 ma yawa. To wai me yasa muke sakaci da aikin lada ne yanzu?
Malam, damuwa aka yi da zahiri aka manta da baɗi.
Eh, ka ji damuwa aka yi da zahiri ai da baɗini aka manta, damuwa aka yi da zahiri ko aka manta da baɗini. Amma yanzu yau ɗin nan aka ce ma, yau ɗin nan aka ce ma za a yi rabon dubu dubu a masallacin nan da asuba, har haraba
Malam, ba da asuba ba, yanzu wannan zaman namu a can an tayi kowa za a bi da jaka jaka.
Ko ka ji ba?
Har haraba, malam.
Kuma amma abin mamaki fa, gashi masallacin in ka zo lada yanzu ba karatu muke ba, ai mala'iku sun yanyame mu suna mamaki ko? To yanzu kaga dai gahi ba mu cika masallacin ba ko? To amma yanzu inda a ce mai garaya ne ya yi ɗingiringin ɗin nan ko, da yanzu kaga duk mutane har koyi fage ake ya ɓallo rihe ya ma, amma ba ka damu ba, sai ka dawo.
In ya wuce wajen ɗan uwan
Ni abin mamaki da zan ji ana cewa wai mutum ya ɓallo rihe ya samu mutane ya musu, amma ba wanda zai ji haushinsa. A gwada fage ya taka ka, amma babu ruwan mutane, baka damu ba. Amma yanzu a masallaci in aka ce malam ɗan koma ba, sai ka zuciya ma kai tafiyar ka. Allah ya sauka. Wa in taraha ma bainahuma, idan aka ɗan yi jinkiri tsakanin kiran iqama da ta da kabbara sallah. An gane ko? Yace batalat, ta ɓaci, iqama ta ɓaci, sai an sake shi. Batalat iqama. Idan aka samu ma'ana tsakanin iqama da kabbarar harama aka ɓata lokaci, to ya ce baɗalatil iqama. Kuma ya takarkare ya ce wasu tu'unifat, a sake sabuwa. To wannan duk da malaman gaba Ibn Kinana ne ya ci gyara. Ce idan aka ce tsakanin iqama a Malikiya, a mai Izziya kenan ko? Aka ce idan aka ce an yi tada iqama liman bai kabbara harama ba har aka daɗe, ya ce baɗalat, sallah ta ɓaci. Wasu tu'unifat, a sake sabuwa. Iqamar fa za a sake sabuwa. Wa qala Ibn Kinana, Ibn Kinana ya ce man tarakaha amdan. Kafin mu je nan, akwai hadisan da suke nuna ba haka a hukuncin yake. Da haka za a iya yin iqama a yi minti 1 ko minti 2, in dai aka ce wani abu ake yi wanda ya kamata a yi, to in aka yi ɗin liman zai tada kabbara sallah ba tare da an sake iqama ba. Kun ji? Kun gane ko? Ai ya tabbata a hadisi cewa an tada iqama sai wani ya zo ya ce yana son ya Rasulullah, an tada iqamar kenan fa, sai wani mutum ya tuno da wata bukatarsa, ya ga cewa in aka yi kafin a yi sallah ya manta, sai ya ce ya Rasulullah, ina son magana da kai. Aka bari a yi sallah, a ai manta. Ya jahi gefe suka tattauna, sannan ya dawo ya ci gaba da sallah, ya zo ya tada kabar haram, ba sake iqama ba. An gane ko? Duk da mun san yanzu babu limamin da zai haka a ƙyale shi.
Ka tada kabbara sallah, wani ya zo ya ce ma algata malam, yake ma kuskus, da Allah malam, an dinga cewa da Allah malam, ya kake mana haka? Ka rabu da Allah. Eh? Ya za mu yi sallah ka zo kana ɓata mana lokaci, da Allah malam ka ƙyale shi.
Allah ni ma an kai magana gyaran murya zai ba lalle ya magana.
Shi ma liman din ba zai magana ba, dai ba gyaran murya. To yanzu kaga ya zama kenan hususiya ce kenan ko? Zai wahala a yau mutum haka yanzu.
Gaskiya ne.
In dai ba limamin, sai dai in limamin gwamna ne ko chairman ne. Ko? Ba za ka cika baki kuma ka zo ka da buƙatar ka a kore ka ba. Ko ba ka ba ne ba? In ka ji ana cika mutum baki, ai ba shi da kokobo. Ko yana da kuɗi? An zo ana cika ma baki ana cewa dalla malam ka kauce, to baka da kokobo. Eh. To wannan kenan. Bayan ya gana da shi kuma ya zo ya kabbar har ma ya sallah. To kuma akwai wanda abun ba zai taɓa yiwuwa ba yanzu. Yanzu a ce an tada iƙama kenan, sai liman ya ce, "Ku ɗan jira ni, alwalata ta karye." Za a bar shi je ya sake alwala, je alwala ya dawo?
Ba zai ba da umarnin a sa wani ba ma za a sa.
Yana fita za a ce kaza kai malam shiga da Allah ka mana sallah.
Ba ko ina za a yi wajen gaskiya.
Eh?
Da kuma
Sai dai in
Ya ana tada iƙama ya ce, "Subhanallah, da Allah ku ɗan jira ni bayan ya alwala."
Sai dai in masallacin da dole sai samun wani.
Eh?
Malam, irin masallatan
Irin masallatan za a iya yi.
Irin masallatan gargajiya nan da ba a
Ko a kaman Juma'a.
Ai su ɗin ne ma ba za a iya yi ba.
Kaman Juma'a za a iya yin wannan, amma.
Ai abin da nake nuna ma ya isa, abin da nake nuna ma an yi iƙama, an tada iƙama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuno cewa da janaba a jikinsa, sai ya shiga gida ya yi wanka, ya fito, kuma sahabbai suna tsaye a kan sahu, kuma yana zuwa ba wanda ya kunci ya tada kabbara harama, sannan ya ci gaba da sallah. To wannan tun da ya faru ba za a sake ba, ko za a sake? Kuma ai wane ne ma yanzu darajarsa ta kai ta Annabi cewa su ma mun ba su yadda, ba za, wani ba zai yadda ya hige gama ba ma tun daga Annabi. Ko ba ka ba ne ba? Annabi ai ba kamar kowa yake ba, ko? Su ma sahaban ba kamar kowa suke ba. Da haka ya shiga masalla, ya shiga gida, ya yi wanka, ya dawo, jikinsa ma yana ɗigar da ruwa, ya zo aka yi sallah. Kuma ba a sake iƙama ba. Kuma bai ce a sake ba. Sannan aka yi kabbar harama. To amma yanzu liman yana, ana yin kabbar harama ya ce subhanallah, ba shi ga gidan fito. Na? Ba za a yi mara haƙuri ba. Na gaya ma sai a shekara ban makara ba. Amma wata rana sai na makara. Sau ɗaya. Sau ɗaya ne fa makara. Amma wani da ya tahi, muna yin sallah, malam, ya kamata a ce, bai kamata a ce ana ta jira, ya kamata ka ba da lokaci.
Nan kwana ɗaya kenan.
A wannan kwana ɗayan fa. Kuma abin da ya bani mamaki, akwai lokacin da na karanta Fatiha, Fatiha na karanta. Kawai wani sa'in ba za ka taho masallaci da niyyar wai ga surar da za ka karanta ba. Kawai na karanta Fatiha da asuba. Kawai kuma shekara da shekaru fa, duk shekara wajen 10, wajen 20 da wani abu. Tunda da kafa masallacin ne wajen shekara 25. Ban taɓa karanta ƙaramar sura a farkon sallah asuba ba. Sai doguwa. Kuma shi ma ya yi shekara da shekaru yana bi na sallah. Sai kawai Ina karanta Fatiha kawai sai na karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Kawai sai na karanta ta. Da na karanta kuma a zuciyata ina tunanin, ina cewa idan na kai ta zan ɗauko wata doguwar. Kawai ina kai ta sai na ruku'u.
Kafa.
Ai muna sallama ya ko ne ya ce algata mana ina da yawara. In ce me yawara ka? Ya kamata in za a karanta gajeriyar sura a yi mana bayani kafin.
Yawwa. Masani ya kamata kenan.
Da sallar isha da tayi ne bayani na ce to jama'a yau fa gajeriyar sura zan karanta.
Ya haka?
Eh, idan zan yi gajeriyar ma sai na yi bayani tukun.
Kai.
Ya kamata a ce malam za ka karanta gajeriyar sura ka tayi ka yi bayani da isha cewa yau gajeriyar sura za a karanta.
Kai, amma da sun zuciya ɓaci.
Wannan zan zuciya
Mai
an mun kara?
laifi ma ya ce a jinkirta kan a yi sallah.
Ina.
Ina aka yi.
Ai shi ne.
Ka taɓa ganin limamin da ya ce ya sanar da surar da zai karanta?
Ai ya ce a ɗan jinkirta kan a yi sallah ma.
Ina. Shi an baka sharaɗi ma kai.
Eh?
Ya an baka sharaɗin sura da za ka karanta.
Sai an ba wai sai na ce wai ga wacce zan karanta da asubar yau. Na ce yanzu malam shekarar Kano kana sallah a masallacin nan yana ya ce ya daɗe. Ce ka taɓa gani? Ya ce a bai taɓa gani ba. Na ce to ni ma zuwa ta ba niyya ne ba kuma wallahi ni ma yadda na ji abin a zuciyata. Sai ce ni ma na yi tunanin haka.
Yawwa. Sai haƙuri ne.
Wallahi haka ya faɗa min.
Sai haƙuri ne.
Ni ma na yi tunanin haka in ce da ka yi haƙuri ma ai da ni ba zan sake karanta wannan ɗan ma tuntuɓe ne.
Allah sarki.
To ka ji?
Kuma shi ma zai ji ba daɗi yayi.
Eh. To in dai kana yin in dai magana ce ta addini fa to reni ne ake a tsakanin mamu da limami.
Ina ta gida yana cikin
To.
Saboda an san ba komai ne da kai ba. To amma yanzu idan ciyaman ne kake bin sa yayi ba daidai ba, ba ka isa ka gaya mar ba daidai ba.
Wallahi ba ka isa ba.
In kuɗi ne da ni ai ba ka isa ka gaya mun gaskiyar ba.
Sai ma wannan sai ya zo yi ma magana ma.
Ko ba haka ba ne ba?
Kusa ba.
yana cikin irin mutanen da ba su kwa da gado da wuri kila.
Eh?
Ba su kwa da kan gadonsu da wuri ya ji kaga.
Yauwa. To. To yanzu kaga kenan wannan sallar, wannan bayanin da yayi, duk da cewa zai wahala a ce uzurin da ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa an yi iƙama amma ya gana da mutane. Ko ya an yi iƙama ya tafi ya je ya iyo kintsi ya dawo a gida. Yanzu haka ba ta faru ba. Ko ba haka ba ne ba?
Ba ta faru ba.
Amma yanzu a ce an yi sallar an yi iƙama, an yi tada iƙama. Misali, kai kana cikin masallaci an tada iƙama sai aka ce loudspeaker nan sai ta samu matsala. Sai ladan ya je zai gyara. Kaga dai ɗan minti ɗan wani dai ko sakan 30 ai za a ɗan bari ya ɗan gyara ko? Ko a ce soket ɗin ya faɗi a je a mayar. Kaga za a iya yin haka. Za a yi uzuri ko? Amma dai in ba wani aiki ba ne ai ba za a yi jinkiri ba. Ko gyara sahu duk za a iya yi ko? In liman aka yi iƙama zai iya cewa a daidaita sahu. Ko ba haka ba ne ba? Qala ibn Kinana man tarakaha amdan, wanda ya barta da gangan, batalat salatu, salatu ta ɓaci. Yace wanda ya bar iƙama kawai kana zuwa sai ka ce Allahu akbar, wai ka bar harama kai kuma sallar farilla za ka. Yace to sallar ka baka da ita tunda baka yi iƙama ba.
Na.
Za a yi sallah ba kiran sallah ko ba za a yi ba?
Zai.
Za a yi ba iƙama? To malam ya ce batalat salatu, sallar ta ɓaci. Amma sai ya ce tunda wasu suna ganin ko da baka yi iƙamar ba a malaman sallar ka ta inganta.
Na.
Kana zuwa sai ka ce Allahu akbar baka yi iƙama ba, in ka sallah ta yi. Amma nan ya ce batalat ko? Amma hima ya ce fal ihtiyatu an yuhtarasa ala itiyani biha. Yace abin da yake mafi dacewa mafi kyau shine a ba da kulawa a kiyaye wajen zuwa da ita.
Na'am.
Mutum ya kiyaye wajen zuwa da ita, amma an kamanta ta to babu zancen ba da sallar ka ta yi.
Na'am.
Kun fahimta ko? Amma dai abin da ya kamata shine a ce da gangan ka ƙi, to wannan baka kyauta ba ko? Sun ce man tarakaha amdan, wanda ya batta da gangan, to batala salatu. Amma duk da wasu malaman sun ce ta salar ta yi, to amma abin da ya fi dacewa shine mutum ya ƙoƙari ya ga ya zo da ita. Wala ya tasahalu fi zalika, kada mutum ya ganda ya sakaci wajen aikata, wajen yin zuwa da iqama din, kar mutum ya haka. Wa hadha fi haqqir rajuli, wannan a haƙƙin namiji ne. Haƙƙin namiji iqama wajibi ce. Wa ammal mar'atu, amma haƙƙin mace, a haƙƙin mace kuwa, fal iqamatu fi haqqiha mustahabba, ita iqama a haƙƙinta mustahabbi ce. In ta ga dama ta, in ta ga dama ta ƙi. Kuma sirran, a asirce. Wa in lam tuqim, in bata iqama ba, fala isma alaiha, ba ta da laifi. Ita mace in bata iqama ba, ce ba ta da laifi. Amma ta iqama din yafi ko? Ina nan sallama duk sallolin da ya da iqama yi ko? Kuma ita ma ya kamata a ce tana yin iqama tunda koyi take da annabi.
Na'am.
Ko kuwa? To ita iqama liman shine yake da iko da ita ko ladan? Ladan? To waye yake da haƙƙin ya ce a daidaita sahu? Me ta da iqama ko me kabar harama? Eh? To su wajibi ne a ce mamu suna kan sahu za a tada iqama, ko yanzu kuna zaune ma ladan zai iya miƙewa kawai kama iqama? Sharaɗi ne sai an tsaya a kan sahu za a tada iqama? Eh? Kana saurin yanke hukunci ba.
Mata ya kawo kan sahu.
Eh? Sai an kawo kan sahu?
Mata ya hau sahu ya iƙama.
Da ana yi malam, ai da ya dinga haɗuwa.
A, ai yanzu kai kace sai an hau sahu? Kai kace ya hau sahu za a yi?
Eh, sai ce kamata ya hau sahu.
To jama'a na a magarba kai kai iqama?
Ni dai.
To muna zaune ba ka tare iqama.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ku tayi ne.
Eh?
Amma in ba yi iƙama ba za ku tayi ba.
Ya zan ba ya kamar ba za mu tayi ba. Ka kuwa da ka tahi ta ai mun tahi.
Ƙwarai kuwa.
Na?
In haka ne kiran ba dole ba sharaɗi ne dole sai a Hausa ba.
Ba sharɗi ba ne. Ba sharaɗi ba ne sai an hawan sahu. Ba sharaɗi ba ne sai liman ya wuce gaba.
Na'am.
In dai an ga liman ɗin ya taho, za a iya tada iqama.
Na'am.
Ladan kuma zai iya tahi ya tada iqama, sannan mutane su taho su hau sahu. Shi kuma liman bayan tada iqama kuma ya ce mutane su daidaita sahu. An gane ko?
Na'am.
To amma yanzu kaga ai ladannin ne ma suka ce a daidaita sahu. Shi liman ɗin ba zai faɗa ba. A ciko sahun gaba ko? A daidaita sahu. Wa lafazuha, lafazinta Allahu akbar. Haka na yi daidai ko ban yi daidai ba? Da na ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Haka ake iƙama ko ba haka ake ba? Ya ake yi?
Malam, da gaggawa ake yin ta.
Yawwa, da sauri ko?
Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, qad qamatis sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Na'am.
Da sauri ake ko?
Na'am.
Ita kuma iqama ita ce za a yi kiran sallah ne za a yi me?
Za a rera.
Za a rera shi a hankali kuma ko?
Na'am.
Ba tare da an yi sauri ba.
Na'am.
Kuma duk ka'idojin da ake bi na kiran sallah ai mun karanta su a tambihun ko?
Na'am.
To, wa ma zakarnahu, abin da muka ambata ɗin nan, min ifradil iqama, dangane da ɗayanta iqama, ɗayanta ta komai a daidai ko?
Min ifradil iqama ma ada takbir, banda kabbara, sai dai kabbara, sai kabbara ita kadai ita ce ba za a yi daidai ba. Fa innahu musanna, shi biyu za a yi. Malam da ya tuntuɓe sai ya ce wa huwal mashhur, kuma ya ce shi ya fi shahara, amma iqama ɗaya ba ita ta fi shahara ba ko? Qad qamatis sala, qad qamatis sala shine fi shahara. A yi sau biyu. Tunda hadisin da ya ce wal amara umira Bilal an yashfa al-adhan wa yutira al-iqama illa al-iqama ko illa qad qamatis salati. Ita ma qad qamatis salati biyu biyu za a yi. Duk da wata riwayar ba ambaci istisna'in ba, ba ce illa al-iqama ba.
Wala akwai limamin da kai mata biyu ba zai iya ba, sai dai kai mata ya kai biyu.
Kai biyu?
Eh, sallar ba.
Ita sallar amma ta kai biyu?
Eh. Ba zai ja sallar ba.
To me yake nufi da kai biyu?
Wannan yau sau biyun da aka yi iƙama.
Amma dai kai
Iƙamatu salat.
Eh, ai ba karantawa ya ba. Ji yayi ko? Ji yayi. Abinda nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an zo guda biyu kenan ake wa biyu biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, qad qamatis sala ko qad qamatus sala. Wanne ne daidai? Eh? Qad qamati ko qad qamatu? Eh? Ti ko? To muna da namu qad qamatu suke cewa ko qad qamati? Qad qamatu sala. Qad qamatu kuma? Tu ce? Don ma suke mata ko? To don ma za a yi mata?
Wasu ma ya sun ɗaure sinun ɗin nan ta gaba. Kad qamatu sala.
Yawa, to kaji. Qad qamati sala, qad qamati sala ko? Ta'un ɗin kisra za a yi mata ko? Kuma biyu ko ɗaya?
Za a iya yin biyu, za a iya yin biyu.
Za a yi biyu? Za a yi ɗaya ko? Eh. Qad qamati sala, nan Izziya ne ya ce qad qamati sala sau ɗaya kuma ya ce huwal mashhur. Amma hadisan da suka zo sun ɗauka sun an ce akwai istisna'i illa al-iqama ko illa qad qamati salati. Na haka tunda aka ce illa qad qamati sala, to ita ma qad qamati salati sau biyu za a yi ta. Kun gane ko? To kaga yanzu mu yanzu kaga misali mu a masallatanmu za a iya yin kiran sallah mai tarji'i. A nan ma za a iya yin kiran sallah mai tarji'i ko? Irin wanda ake a sauran masallatai. To amma su ba za su yadda a yi irin namun a masallacinsu ba. Ko za su yadda? Sai ka ɗauka wai idan ba wannan wanda kake bai ka ɗauka na kowa ma ba daidai yake. Shi ne jahilcin ai ko? Amma mu ni da kaina ma a masallacin na taɓa kiran sallah na yi mai tarji'i. Kuma wani in ka zo kai mai tarji'i ba za mu hana ka ba. To amma su in suka je aka ce za a yi mai tarbi'i takbir ba su yadda ba. Ko ba ka ba ne ba? Ka kawo musu abu daban. Dan haka jahilcin ka in ya baka cewa duk abin da baka sani ba babu hito ka higa uku. Ko ba ka ba ne ba? Eh, sabon addini. To wanne ne sabon? Ai bid'a ita ce sabon. Shi ko addini inda karanta ya kai ai ne tsohon. Ya fi garin nan a yabe ko kwa? Eh, yanzu wani ne yake zo yake cewa muna karanta hadisai wai addinin ƙarshen zamani. In ce to kai da kake cewa addinin ƙarshen zamani, wannan littafin da nake karantawa ya fi garin nan a haife, ba kai ba ɗan garin. Ko ba ka ba ne ba? Tunda shi ɗan garin ne, mai littafin ya fi shekara 1000 da mutuwa. Mu kuma mun san garin nan bai kai shekara 1000 ba. Ko kwa? Yanzu shekara 1000 akwai nan? Fa in shafa'a gairu takbir, ka ji fa abin da malam ya ce.
Ka ji abin da shi malamin naku mai cewa an mata kai biyun, ta inda ya samo asalin. Kuma kaga ai ya ce wai wannan shine mazhabin fa, ko bai kamata ya zo da wannan jimlar a gurin nan ba. Da ya ce wai fa in shafa'a gairu takbiri, idan har yayi guda biyu wadda ba kabbara harama ba, yayi guda biyu, ba iya kabbara ya ce Allahu akbar Allahu akbar ba, a'a yayi wani abun ma ya guda biyu a cikin iqama. In dai kai abu biyu a cikin, ka maimaita sau biyu a cikin iqama ba kabbara ba, ya ce la tujzi'ul iqama, la tujzi'ul iqama, iqamar ba ta yi ba. Kaji ba? Kaga mu yanzu da yake nan duk tamu ba ta yi ba. Da muka yi kara da shekaru muna yi kad qamata salatu, kad qamata salatu. To ba ta yi ba, ba ta yi ba din koko ta yi? To ya za mu yi wannan karatun? Ya za mu yi ne?
Sai mu ajiye shafin malam. Ya gurin.
Mu ce ba mu yadda ba? To ina yake? Ya ce fa in shafa'a gairu takbiri la tujzi'uhu al-iqama. Kaga wannan tsantsar mazhaba ce. Tunda dai akwai hadisin da ya zo da nassi irin wannan, bai kamata a kawo wannan kaulin ba ko? Mun dai mun ajiye mar maganarsa, mun ɗauta annabi. Naka riwaya da ta inganta, umira Bilalin an yashfa al-adhan wa yutira al-iqama illa al-iqama. Qad qamat as-salatu, qad qamat as-salatu sau biyu. Ko Abdullahi bin Zaidin abin da aka gaya masa iqama, kamar yadda Abu Dawuda ya rawaito, iqamar da aka koya mara a mafarki, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salatu shi ko? To da haka dama muna karanta littafin nan ne inda muka ga da ba mu ba haka fahimtar mu take ba, shi haka ce fahimtarsa, sai mu hau kan fahimtar mu ko? Tunda akwai nassin hadisi. Shi ko ai akwai ijtihadi ne ma'an nas, ga nassi kuma kace zaka yi fiqhu. Akwai ijtihadi ga nassin aya ko nassin hadisi, kuma wani ya ce ma ijtihadi ne.
Ya wurgar da shi.
Ya wurgar da ijtihadin nasa ko? Yawwa. Wala yatakallamu fil iqama, bai kamata ya magana a cikin iqama ba. Wala yuraddu ala man yusalli ma alaihi, ba zai mayar da wanda ya masallama ba. Mutum ya masallama ba ka mayar ba. To ana sallama a masallaci ne? Idan mutum ya wutar da mu a masallaci, ya shigo cikin masallaci, zai ya kamata ya mana sallama? Eh?
Addu'a zai taimaka masallaci.
Idan mutum ya shigo masallaci ya tarar da mutane, zai masa magana?
Malam, sai dai ana zaune suke.
In a zaune suke zai musu?
Bayan ya yi addu'a shigowa, ya zai ce salamu alaikum, sai ya zauna, sai ya zauna.
Kai
A nawa fahimta.
A naka fahimta? Yanzu misali, na shiga gidanka.
Na.
Ko? Ina shiga gidanka. Na shiga gidan naka amma na manta da kai. Ban gaida kai ba, na koma nake gaida wasu. Za ka ji daɗi?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba.
To in ka shigo masallaci, mai masallaci za ka gaisar ko kuwa
Baƙin da suka zo.
Mai masallaci ko?
Na'am.
To sai ka yi sallah nafila raka'a biyu, kuma sai ka ce da mutane, to jama'a assalamu alaikum. Ko ba ka ba ne ba? Eh? Ba mun yi a Umdatul Ahkam ba? Wani ya zo masallaci sai ya yi sallah raka'a biyu. Kaga na buɗe kuma ya faɗa. Ɗan zubar da shi kaɗan za ka zuba. Da ya zo masallacin ga annabi a masallacin amma bai mar magana ba. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Sai da ya koma gefe yi sallah raka'a biyu, sannan sai ya juyo ya ce da annabi assalamu alaikum. Shi kuma annabi ya ce wa alaikum salam, amma koma ka sake sallah, ba sallah kai ba.
To fa.
Haka ya kamata a yi ko ba haka ya kamata a yi ba? Domin yanzu mun yi ko masallaci, me muke yi? Eh? Zama ake yi? Sai ka gaida mai masallacin, sai ka yi tahiyya raka'a biyu, zama tahiyatul masjid ko? Sai Sai kuma ka ce da mutane, jama'a assalamu alaikum. Kaga yanzu mutum ai annabi ya gani a masallacin amma bai mar magana ba yadda ya nafila raka'a biyu ko? To ko yanzu in ka je masallacin Madina sai ka yi nafila raka'a biyu sannan za ka je ka gaida annabi, ko kuwa sai ka gaida annabi sannan ka zo ka yi nafila raka'a biyu? Eh? Sai ka yi nafila raka'a biyu sannan kuma ka je ka gaida annabi. Ba haka ba ne ba? Na'am.
Da ya ce kuma ya koma je sallah ne.
Ba ta yi ba? Zuwa ya hargitsa ta. Sai kuma ya zo yi wa annabi sallama, sai annabi ya ce koma ka sake sallah, ai wannan ba sallah kai ba. Sai da ya maimaita sau uku ya ce ya Rasulullah ba zan iya ba, koya mu. Shine ya koya masa. To ai yanzu mai hargitsa ta ake yi. Wani in ya hargitsa ta sai kaga kamar in an jefa wa kare ma ba zai ci ba.
Ana yanzu da wani zai iya zo ya ba sallama ka ce kuma ka sake.
Wal musalli mukhayyarun bayna an yaquma lis-salati kaji. Shi wanda yake sallah yanzu, idan mun kira sallah yanzu mun idar da karatu, mun gama karatu, idan an kira sallah to kai yanzu da kake nan kana da zaɓi, kai da kake can baya, kai da kake can kana da zaɓi. Baina an yaquma lis-salati halal iqama, ko dai lokacin da za a tada iqama ka taso daga inda kake ka tsaya a sahu, au ba da, ko kuma sai an tada iqama ka taso ka zo ka tsaya, duk baka yi laifi ba. An gane ko?
Na.
Mai sallah yana da zaɓi, kana zaune aka mai iqama ya zo zai tayar, to kana da zaɓi. In ka ga dama kana ganin liman zai tada, ladan zai tada iqama, za ka iya zuwa ka tsaya a sahu. In ka ga dama kuma za ka iya bari sai an tada iqamar sannan ka taso ka zo ka zauna a tsaya a sahu. Duk kana da zaɓi. Wane ne ya fi?
Taso kama sahun gaba da Kama sahun gaba da wuri.
Eh? Saboda akwai dama guda uku. Dama ta farko shine ka samu sahun farko. Ko? Dama ta biyu kuma ka cika sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na cewa mutanen masu hankali, masu ilimi, masu nutsuwa, masu hangen nesa su ya kamata su tsaya a bayan liman. Da haka kai idan ka ga cewa ya kamata za ka iya, ka kana da cikakken hankali, kana da nutsuwa, bai kamata a ce ka tafi can wani gefe ka bar bayan liman ba, tunda umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, haka Annabi ya ce. Kaga wayanda suke masu hankali, masu tunani, masu hangen nesa su ne za su zo bayan Annabi. To waye maga su waye magada annabawa? Malaman ko? To bayan limami za ka zo ka zauna, za ka zo ka tsaya. To kaga wannan damar shine ka tsaya a bayan liman ko? Sannan dama ta uku kuma shine daman sahu, damaita sahu. An gane ko?
Ma'ana ba ta nan ba ta haka.
Eh, daman sahu ba daman ka ba.
Ko da ka ga nan ya cika ba.
Kai yanzu ina ne daman ka?
Nan ne.
To nan ne daman sahu. Kaga kudu kenan. To kudu amunan shine daman sahu. Don haka Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga sahun dama. Sahu daga dama. Amma kuma dan kar a ce hagun din, akwai hadisi ma da ya ce wal mayasiri, akwai hagun hagun. To sai mu tsaya nan ko? Na'am. Akwai mai tambaya? Ba tambaya ko? Wa alaikum salam. Na'am. Eh.
Misali, na zo na tsaya zo sallah sai na tada iƙama.
Eh.
Wani ya zo ya muni magana. A wannan yanayin ba zan masa magana ba ce, tunda na riga.
Kana cikin iƙama?
Eh.
Sai ka bari in ka gama sai ka ce masa yaya.
A bayan na yi iƙama ne.
Bayan ka yi iƙama?
Ya gama.
Kafin ka kabar harama?
Eh.
Za ka iya mar magana. An yi mata ya ce a cikin iƙaman ne ba za a yi magana ba. Ka faɗe ta kai magana sannan ka ɗora. Shine abin da aka hana. Amma bayan an yi iƙama, liman zai iya yin magana. Mamu ma zai iya yin magana.
Ita kanta jumla ta biyu wanda inda yake wala yaraddu ala man yusallimu alaihi. Shi ma dai duka dai a cikin iƙama ne, ba bayan an gama iƙama ba.
Eh, wa bayan ba zai a cikin iƙama ne. Ba zai mai da sallama ba. Shikenan? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wannan ambaliya da ake a Maiduguri muna yi musu addu'a Allah ya yaye musu.
Amin.
Mu kuma Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya sa ba zai iya nan haka ba ko?
Amin, amin.
Allah ya tsare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.